Karol Nawrocki mai ra'ayin 'yan mazan jiya ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na zagaye na biyu a Poland. Rasha da Ukraine za su sake hawa kan teburin sulhu. An fara shari'ar tsohuwar ministan wato Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina. Hukumar zaɓe ta ƙasar Poland ta ce ɗan takarar jam'iyyar adawa mai ra'ayin 'yan mazan jiya Karol Nawrocki ne ya lashe zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa da kashi 50.89 na ƙuri'un da aka kaɗa. Abokin hamayyarsa Nawrocki Trzaskowski na jam'iyyar masu sassaucin ra'ayi kana magajin garin Warsaw na da kashi 49.11 cikin ɗari. Yayin da yake yaƙin neman zaɓe, Nawrocki mai shekaru 42 kuma masanin tarihi ya yi alƙawarin fifita tabbatar da manufofin tattalin arziki da zamantakewa a kan 'yan ƙasar ta Poland fiye da sauran 'yan ƙasashen waje, ciki kuwa har da 'yan gudun hijira daga makwabta wato daga makwabciyar ƙasar Ukraine. Sai dai ana ganin hakan zai kawo tarnaƙi ga wasu 'yan siyasar ƙasar masu sassaucin ra'ayi sakamakon yadda shugaban ƙasa ne ke da ikon amincewa da ƙudurin doka. A gaba wannan Litinin ɗin ake ko kuma wakilan ƙasashen Rasha da Ukraine za su sake zama kan teburin tattaunawa a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya a zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiya ta kai tsaye da aka fara tun bayan wato fara yaƙin Ukraine a shekarar 2022. Sai dai kuma har yanzu ana ganin akwai 'yar tazara a tsakanin ɓangarorin biyu kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin. Ko a ƙarshen mako Ukraine ta ƙaddamar da sabbin hare-hare kan sansanonin sojin Rasha yayin da Kremlin ta harba wato jirage marasa matuƙa kimanin 472 zuwa Ukraine. A zagayen farko na tattaunawar da ta gudana a ranar 16 ga watan Mayun wannan shekarar, an ga yadda ya kai ga musayar fursunoni mafi girma, sai dai kuma babu wata alama ta zaman lafiya. Wakilin Amurka a tattaunawar ta yau ya ce ɓangarorin biyu za su gabatar da takardar da ke kunshe da bayanai na bukatunsu na tsagaita buɗe wuta. A wani labarin kuma, aƙalla mutum bakwai ne aka tabbatar da mutuwarsu a yankin Bryansk da ke kan iyakar Rasha da Ukraine sakamakon wani hari da aka kai. A cewar jami'ar Rasha, harin ya kuma yi sanadiyar karyewar wata gada a yankin wanda ya haifar da wato wani jirgin ƙasa ɗauke da fasinjoji kimanin 400 kaucewa daga kan hanyarsa. Gwamnan yankin ya ce fiye da mutane 60 ne suka jikata, ciki har da yara ƙanana. An kuma sake samun karyewar wata gadar a yankin Kursk wanda ke da iyaka da Ukraine. Masu bincike na Rasha sun ce suna duba abin da ya haifar da lamarin wanda ka iya kasancewa hari ne na ta'addanci. Sai dai kuma kawo yanzu Ukraine bata ce uffan ba a kan lamarin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kimanin mutane 31 ne suka riƙa mu gidan gaskiya yayin da wasu 170 suka jikata a lokacin da ɗimbin mutane ke kan hanyar su ta karɓar abinci a zirin Gaza. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa dakarun Isra'ila ne suka yi lugudan wuta kan jama'ar wato gabanin wayewar garin yau. Sai dai kuma rundunar sojin Isra'ila ta musanta cewa dakarunta sun kai hari kan fararen hula da ke kusa da yankin da ke ƙarƙashin ikonta a kudancin birnin Rafa. A cewar wani jami'in Isra'ila da ya nema sakaya sunansa, sojojin sun yi harbe-harben gargaɗi ne ga wasu da suke zargin suna tunkaro su cikin dare. Tuni dai ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka yi Allah wadai da harin. A cikin sanarwar da ya fitar, shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira wato hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce zuwa karɓar tallafin abinci a yanzu ya zama tarkon mutuwa a zirin na Gaza. An fara shari'ar tsohuwar Firaministan Bangladesh Sheikh Hasina a birnin Dhaka a bayan idanta. Ana dai zargin tsohuwar shugabar da laifukan cin zarafin bil'adama. A jerin tuhume-tuhumen da ake mata, an ɗaura mata alhakin ba da umarni ga dukkanin jami'an tsaron ƙasar da kuma 'yan jam'iyyarta wajen ɗaukar matakin da ya haifar da mutuwar mutane da dama da ma jikkata wasu da cin zarafin mata da ƙananan yara. Kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa da ke da mazauni a birnin na Dhaka ta buƙaci masu bincike su gabatar mata da Sheikh Hasina, da tsohon ministan cikin gida da kuma tsohon shugaban 'yan sanda a gabanta a ranar 16 ga watan Yunin nan da muke ciki. A bara dai wata zanga-zangar ɗalibai ta kawo ƙarshen mulkin shugaba Hasina na tsawon shekaru 12, wato 15, lamarin da ya sanya ta tsere daga ƙasar domin samun mafaka a ƙasar Indiya. To labaran kenan.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu za a ji cewa ana zaman tankiya tsakanin gwamnatin ƙasar Angola da kuma 'yan awaren yankin Cabinda, inda suke zargin juna da yi wato yin zagon ƙasa ga zaman lafiya. Za kuma a ji cewa dabban bakin haure na shiga halin ni'yasu a ƙasar Saudiya yayin da hukumomin ƙasar ke ci gaba da rushe kusan dukkanin unguwannin baki. Amma kafin nan mu fara da batun siyasa a Najeriya. Masana shari'a sun fara tsokaci kan matakin gwamnatin jihar Adamawa na zargin yi wa 'yan adawa karfan kafa da kan wato ko kuma karfa-karfa kan kadarorinsu saboda sabanin ra'ayin siyasa. A baya-bayan nan dai gwamnatin wato Ahmadu Umar Fintiri ta yi barazanar karɓe filayen wasu 'yan jihar tare da yin gine-gine da za su amfani jama'a. Daga Yola ga rahoton wakilinmu Mubarak Aliyu Sabo Yaro.
Gwamnatin Adamawa ta yi bugun kaɗanya na ƙwace duk filayen da ba a gina ba don ba wa gwamnati damar gina ƙasa bisa tsarin doka.
All those that have left their land fallow since Gongola,
Dukkan waɗanda suke da filaye tun zamanin Gongola ko ba su gina su ba, to zan ƙwace su. Wannan shine watansu na ƙarshe da zai gargaɗi. Idan ba haka ba, zan baiwa masu zuba jari waɗanda suka shirya domin su gina filayen.
ready investors.
Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri kenan ke tabbatar da ikonsa jim kaɗan bayan karon batta a kotu da ɗan majalisar tarayya Honorable Abubakar Baba Zango. Gwamnati ta yi nasarar karɓe fili da ke daura da filin sauka da tashin jirage da ke birnin Yola har ta gina makarantar zamani na model. A cewar Alhaji Usman Alam, makusanci ga ɗan majalisar tarayyan, wannan mataki na gwamnan tsantsar siyasa ce.
Kowa ya sani dalilin ƙwace wannan filin shine harka ta siyasa. Gwamna yana so, mukarrabansa suna so ko ba sa so, wannan ita ce zahiri, ita ce gaskiya.
A shekarar 2019 gwamnatin Adamawa ta rushe wasu gine-gine da shaguna a makarantu da wasu hukumomin gwamnati. Na baya-bayan nan shine sabonta kasuwar 'yan waya wato shopping complex wanda ke shan sukar siyasa. Yanzu haka dai gwamnatin jihar Adamawa ta sake sa zare da Umar Bello da Calculate. Jigo a sabuwar tafiyar siyasar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar.
Ai a street din akwai plot kamar biyu zuwa uku wanda ba sun fi gida na girma kamar su biyar, kuma suna filin yara suke buga ball ko kuma yana zaune empty haka, ciyawa ne a wurin wanda ba gina ba. Amma gwamnati bata dubi wannan empty space za ta gina mana mu mutanen zauna wurin zuba shara ba. Ta ce gidana ne, ta duba za ta rusa wanda gidan ne tafi kowane gida daraja da tsada a layin gidan ne. Sun ɗauka cewa yin haka kamar za su min barazana ko za su tsorata ni, ƙarya suke yi.
Sai dai da alama gwamnatin Adamawan na cewa mai dokar bacci baya bugewa da gyangyaɗi. Honorable Muhammad Sadiq da ke zama kwamishinan muhalli na jihar Adamawa shine ya tabbatar wa DW hakan.
Tun fil azal waje ne aka ware domin a zubar da shara, gwamnati kuma ta zo ta ɗibe wannan sharan ta kai permanent refuse dump.
Amma don shi watakila ya kore a sukan wannan gwamnatin naku ne ya sa aka ga kawai ɗauki matakin na gab ɗaya, kamar kwanakin tun da jimawa aka ce ba ku ɗauki wannan matakin ba sai yanzu.
Ture PDP secretariat a cire a mai da shi wajen green area, me yasa mutane ba su ce siyasa ba ne?
Tsamin dangantakar gwamnatin Adamawa da 'yan adawa ya fara ɗaukan sabon salo mai muni, abin da masana ke cewa ana wuce makaɗi da rawa. Barista Hakim Abba masanin doka ne.
'Yanci na mutum ya yi adawa, wannan 'yanci ne wanda kundin tsarin mulki na Najeriya ya bayar. Bayan shi kuma kaga yanzu ana mulkin demokradiyya ne.
Masu iya magana dai na cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, alamar da kuma tuni ta fara nuna launuka daban-daban gabanin shekarar 2027. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda tsadar dabbobi da ake yi wato ko kuma a yayin da babbar sallah ke karatowa ke tilastawa wasu mutane saba wa ka'idojin da aka shimfiɗa wajen zaɓen irin dabbar da addinin Musulunci ya ce a yanka yayin layya. Wasu na ganin wato hana fitar da dabbobi daga jamhuriyar Nijar ya ƙara tsadar dabbobin a Najeriya. Daga Kano ga rahoton Abdulrahman Kabir.
Tun lokacin da gwamnatin ƙasar Nijar ta na fitar da dabbobin al'ummar ƙasar ƙetare domin sayarwa, mutane da dama a nan Kano suka karaya wajen samun dabbobin layya masu sauƙi da rangwame. Na ji ra'ayin wani ma'aikacin gwamnatin Kano, Yare Ibrahim, kan yiwuwar layyarsa a bana.
Gaskiya hantsi ya dubulu da yi saboda sha'anin tsadar dabbobin, to mu dai sai dai mu yi haƙuri, saboda duk abin da ka tambaya ka ji abin ya fice kima. Ɗan ƙaramin rago 150,000 wanda ba zai ishi gida na iyali da yawa ba, ɗan matar kaɗai da 'ya'yan guda huɗu ko biyar mu kaɗan, mai kaci mai ka bayar sadaka.
A cike kasuwannin dabbobin birnin Kano da kewaye suke da dabbobin layya daban-daban, a yayin da wasu da dama sun cika sharuɗan layya, wasu kuwa sai dai a ci nama kawai. Ibrahim Ma'azam, wani mai lura da yanayin rayuwa ke gudana a nan Kano, ya ce ba abin mamaki ba ne rashin aiki da sharuɗan layya a wajen mutane da dama.
Gaskiya yawanci mutane a irin wannan lokaci za ka ga cewar yanayin rayuwa ya sa ba a bi sharuɗan ba. To a rashin bin sharuɗan ma ƙoƙari ake kada mutum ko ƙaƙa yana da halin da zai yi yaƙi, maimakon a ce ya zuba kuɗin nan a cikin kayan abinci yau da kullum, sai ya siya ɗin ma haka.
To ko ina matsayin wannan da kuma juyin da aka samu na fifita manyan dabbobi kan ƙanana a lokutan layya? Sheikh Abdullahi Yankaba malamin addinin Musulunci ne a nan Kano.
A babin layya lallai rago shi ya fi, saboda da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Amma a babin hadaya ta aikin hajji, to wannan kuma raƙumi da taguwa su suka fi, saboda yawan naman ake buƙata.
To ta yaya sauran sharuɗan suke domin kaucewa aikin da na sani?
Aƙalla ana yin layya da rago wanda ya cika wata 8 zuwa shekara guda, wanda ake kira ɗan tutturna, kada ya zamto shagidadde ko ramamme ko ƙanjamamme ko kuma wanda yake da wata illa ta nakasa. Sannan kuma ana layya da ɓangaren awaki ko tumaki ɗan taure wanda ya haura shekara 1. Sannan kuma a ɓangaren shanu ana layya da bijimi wanda ya haura shekara 2 zuwa 3. Haka kuma ana layya da raƙumi wanda ya shiga shekara ta 5 ko ya haura.
Dukkan waɗannan ayyuka dai suna wanzuwa ne da tsoron Allah kuma a bisa kyakkyawan niyya, wanda saɓanin haka to mai layya yana iya rushe ladansa baki ɗaya. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda ƙasar ta bayyana gamsuwarta kan tasirin matakin da ta ɗauka na haramta fitar da kayan cimaka zuwa ƙasashen waje. Ministan kasuwanci na ƙasar ne ya bayyana haka a lokacin wata ziyara da ya kai manyan shagunan sayar da kayan abinci a birnin Yamai a ƙarshen mako. Wakilinmu a Yamai, Garzali Abdu Tasawa, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Sabon ministan kasuwanci na ƙasar ta Nijar, Malam Abdullahi Saidu, ya kwashe kusan tsawon yini yana ziyartar manyan shagunan sayar da kayan abinci na ƙasar Nijar da ke a birnin Yamai, a bisa rakiyar shugabannin manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya daga ƙetare da kuma masu kasuwancin kayan noma na cikin gida na ƙasar ta Nijar. A ƙarshen ziyarar tasa, ministan ya bayyana gamsuwarsa da yadda ya ce ya tarar da shagunan makare da kayan abinci, inda ya jinjina wa 'yan kasuwar yana mai cewa.
Je suis au terme de cette visite très satisfait. D'abord quant à la disponibilité des produits de grande consommation.
Ya ce a ƙarshen wannan ziyara tawa na gamsu sosai da yadda na tarar da wadatar kayan abinci na kowane nau'i a cikin ilahirin shagunan, da kuma yadda farashin kayan abincin tun daga shinkafa da hatsi da masara da maman girki da sauran kayan masarufi ya yi sauƙi sosai idan aka kwatanta da na shekarar da ta gabata a daidai wannan lokaci.
Toutes les variétés, partout où nous sommes passés, il y a une disponibilité accrue. Et aussi en ce qui concerne les prix, c'est une baisse nette des prix à comparer à l'année passée. Vous avez aujourd'hui par exemple le prix du sac de riz de 25 kilos qui varie entre 10 000 et 13 000.
Kuma dama wannan buri ne gwamnati ke son cimma ta hanyar matakin da ta ɗauka na haramta fitar da abinci daga cikin ƙasar, don ya zama na an samu wadatarsa a cikin ƙasa, wanda hakan zai taimakawa ga kare mutuncin ƙasar da al'ummarta.
Des céréales pour qu'elles soient disponibles et que à travers les disponibilités, on puisse concourir à la préservation de la dignité des populations.
Da haka muna jinjina wa 'yan kasuwar da wannan ƙoƙari da suka yi.
Nous les félicitons par rapport à ça.
Daidai da yake tsokaci kan wannan kalamai na minista, Alai Sani Shekaru, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manyan 'yan kasuwan ƙasar Nijar da ke shigo da kaya da ƙetare, ya bayyana gamsuwarsa da yadda ya ce gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta yaba da ƙoƙarin da 'yan kasuwar ƙasar ta Nijar ke yi. Amma ya ce akwai matsaloli da 'yan kasuwa ke fuskanta da ya kamata gwamnatin ta dube su da idan rahama.
Mun wa Allah godiya da yanzu an gane 'yan kasuwa suna kishin Nijar, dan mun daɗe rabon mu da mun ji an yi godiya bisa ga kasuwanci, amma yanzu mun ji an yi godiya. Akwai hatsi, akwai masara, kuma kowane ya sabko ga farashi ɗin shi. Amma 'yan kasuwa akwai matsala da ake basu wajen shigowa da kayan wurin hito kamar duwana komai ya ƙara kuɗi. To ƙara kuɗin nan akwai buƙata a gyara.
Sai dai ministan kasuwanci na ƙasar Nijar ya bayyana ma 'yan kasuwar cewa akwai buƙatar samun haɗin kansu da su da manoman shinkafa, ta yadda Nijar za ta bunƙasa noman shinkafa a cikin ƙasar, ta wadatar da 'yan ƙasar da ita domin rage dogaro da shinkafa daga ƙetare. To amma Malam Usman Kojo, wani manomin shinkafa a birnin Yamai, ya ce akwai abin da ya kamata ita ma gwamnatin ta yi daga nata ɓangare idan tana son cimma wannan buri da ta sa a gaba.
Abin da muke so gwamnati da takin zamani da magani na ciwo da yara yana kama shinkafa da maganin kwari ta sa himma ta yi muna oda wa'annan kayan kuma a saida mana cikin sauƙi, ba mu ce ba a ba mu kyauta.
Sai dai wani abin lura shine duk da yadda ake samun wadatar kayan abincin a kasuwannin ƙasar da dama, matsalar ƙarancin kuɗi da ƙasar 'yan ƙasar suke fama da ita ta sanya da damansu ba sa iya sayan kayan abincin ko da ma ana samun su a farashin ragon malam. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To labaran da rahotannin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. Gaba za mu je ƙasar Angola da ma ƙasar Saudi Arabia, amma kafin nan za mu tsahirta. To madalla, yanzu kuma sai ƙasar Togo, inda makonni 3 bayan kafa sabbin hukumomin jamhuriya ta biyar a Togo, ƙungiyar limaman coci mabiya ɗarikar Katolika ta fitar da wata sanarwa kan dambarwar siyasa mai cike da rudani da ƙasar ta fada. Ƙungiyar ta yi jan hankali tare da kira da aka kaucewa tayar da fitina, sai dai masu sharhi kan harkokin siyasa da ƙungiyoyin fararen hula na dasa ayar tambaya kan koshin lokaci bai ƙure wa malaman addinin Kiristan ba. Muhammad Tijjani Hassan ya haɗa mana rahoto akan wannan batun.
Tun bayan kwaskware kundin tsarin mulki da ya baiwa shugaba Faure Gnassingbé damar yin tazarce da kuma dawama kan madafun iko ne turka-turkar siyasa ta barke a Togo, inda 'yan adawa da shugaban mai ci suka saka rigar da ba wuya saboda zarginsa da yin karan tsaye ga dimokuraɗiyya. A cewar Paul Amegapo, shugaban cibiyar sa ido kan jagoranci na gari ta Tamberma, sanarwar da ƙungiyar Bishop Bishop ɗin ta fidda ta yi daidai da tsarin koyarwar zamantakewar cocin Katolika, wadda ta rataya wa limaman cocin nauyin yin hannunka mai sanda ga hukuma domin kiyaye duk wata barazana da ka iya shafar walwala da jin daɗin al'umma.
Cette sortie, même si elle est considérée comme un peu tardive, parce que
Ya ce lalle ne wannan sanarwa ta zo a makare bayan watanni 12 na riƙon ƙwarya kafin fita daga jamhuriya ta huɗu zuwa jamhuriya ta biyar. Amma ina tunanin cewa ƙungiyar Bishop Bishop na da damar fitowa a kowane lokaci domin isar da saƙo. Ina tunanin wannan lokaci shine gaba mafi dacewa ga limaman cocin da za su fito su yi bayani a game da damuwar al'ummar Togo.
des préoccupations soulevées par les populations togolaises.
Sai dai wasu 'yan Togo da dama na ganin cewa yunkurin shiga tsakani kan dambarwar siyasar ƙasar da malaman cocin ke ƙoƙarin yi a yanzu tamkar kariya ce bayan bugu, domin bakin alkalami ya riga ya bushe kan tushen wannan dambarwar siyasa. Hasali ma Gaben Ajaho, mai sharhi kan harkokin siyasa, ya bayyana ƙungiyar Bishop Bishop ɗin ta Togo a matsayin 'yar ihun ki banza, domin tun da farko ta nuna rashin gamsuwa da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da aka yi wa garan bawul, amma kuma kiran bai yi wani tasiri ba.
Ces évêques s'étaient prononcés depuis le début par rapport.
Ya ce tun da farko limaman cocin sun nuna rashin dacewar sabon kundin tsarin mulkin, sannan sun yi kira ga shugaban ƙasa da kada ya ƙaddamar da jamhuriya ta biyar tare da buƙatar neman ganawa da shi domin taka masa birki, amma wannan yunkuri ya ci tura domin bai ba su damar su gana da shi ba.
Mais ça n'a pas été fait. Le chef de l'État d'alors, devenu aujourd'hui président du Conseil, ne les a pas reçus.
A halin yanzu dai ayar tambayar da ake dasawa a Togo ita ce, ko shin masu ruwa da tsaki a harkokin siyasar ƙasar za su karɓi wannan kira domin kai zuciya nesa a daidai lokacin da fadar mulki ta Lome ta fara yin dirar mikiya kan masu sukar manufofinta, inda a baya-bayan nan ta kame Tala Amuron wanda ya fice wajen sukarta a shafukan sada zumunta da kuma wani ɗan fafutuka kuma marubucin baituka da ake kira Affectio.
To a gaida Muhammad Tijjani Hassan. Ana zaman tankiya tsakanin gwamnatin ƙasar Angola da kuma 'yan awaren yankin Cabinda, inda kowane ɓangare ke zargin ɗayan da yunƙurin kassara zaman lafiya a yankin, kamar yadda za a ji a cikin rahoton da Sulaiman Babayo ya haɗa mana.
An shafe makonni ana yaɗa hotuna a shafukan sada zumunta na zamani na intanet na maza da mata da yara da aka sari gaɓoɓin jikinsu, a cewar 'yan awaren yankin Cabinda, inda suke zargin sojojin gwamnatin Angola da cin zarafin mutane a matsayin martani kan gwagwarmayar da mayaƙan 'yan aware ke yi. Emmanuel Nzita, mai magana da yawun ƙungiyar 'yan awaren ta FLECFAC, wanda yake zaman gudun hijira a ƙasar Switzerland, ya tabbatar da hotunan da ake yadawa yayin wata hira da tashar DW, kuma ya ce sojojin gwamnati na musgunawa fararen hula na yankin. Yana da wuya a samu wata majiya mai zaman kanta da za ta tantance abin da ke faruwa, sai dai gwamnatin Angola ta musanta zargin cin zarafin fararen hula, kamar yadda ofishin mai shari'a na ƙasar da hukumar kare haƙƙin ɗan adam suka nunar, kuma gwamnati ta ce ɗaukacin yankin na ƙarƙashin ikon dakarunta. Gwamnatin Angola ta ce lamura suna inganta a yankin na Cabinda, inda kafofin yada labaran gwamnati suka ruwaito wasu matasa 202 da suka ajiye makamai bisa raɗin kansu, amma 'yan awaren sun ɗauki haka a matsayin farfaganda na gwamnati. Yankin Cabinda na Angola yana da arziki, na da iyaka da ƙasashen Congo da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ba tare da iyaka kai tsaye da ƙasar Angola ba, inda aka shafe kimanin shekaru 50 yankin na neman ɓallewa daga Angola. Kafin Angola ta sami 'yancin kai a shekarar 1975, wannan yanki na Cabinda na ƙarƙashin ikon ƙasar Portugal, kuma an haɗe yankin da ƙasar Angola ba tare da jin ta bakin mutanen da suke zaune a yankin ba. Yarjejeniyar zaman lafiya ta shekara ta 2006 ta gaza kawo ƙarshen rikicin, saboda ba ɗaukacin ƙungiyoyin 'yan aware suka saka hannu ba. 'Yan awaren yankin sun ɗauki haɗa yankin da ƙasar Angola a shekarar 1975 a matsayin abin da ya saba dokokin ƙasashen duniya saboda rashin tuntuɓa. Yankin Cabinda yake samar da kaso 60 cikin 100 na man fetur da Angola take fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, wanda yake samarwa ƙasar da kuɗin shiga kimanin dalar Amurka miliyan 40,000 duk shekara. Amma rayuwa ta taɓarɓare a yankin lokacin mulkin mallakan Turawan mulkin mallakan Portugal tun daga shekarar 1885, mutane suna rayuwa a yankin har shekaru 75 kafin mutuwa.